A dinga cin taron masu sakin aure barkatai, Mansura ta yi kira ga gwamnati. Rashida Mai Sa'a ta buga misali da 'yar amana. Idan ba ku manta ba, mun kawo muku sautin muryar Rashida Mai Sa'a inda take bayyana ta yi shirin ƙarar Sadiya Haruna da mijinta kan cin zarafinta da suka yi jim kaɗan da aurensu, wanda har ta bayyana kowace ƙasa ta tafi za ta iya sakawa a kamo ta. A yau an wayi gari da labarin kamo ta 'yar Kwankwasiya mai suna 'yar amana da ke ƙasar Saudiya, inda bayan saukarta a Najeriya kuma aka tura ta gidan yari na sati 2, wanda kawo yanzu babu wani sahihin dalilin wannan kamu nata. Wala Allah sai an zauna zaman kotu tukunna.
Al'ummar Kwankwasiya, al'ummar jihar Kano masu mutunci, masu daraja, ku fito ku tsaya tsayin daka akan baiwar Allah nan. Wannan yarinya ya gwagwarmaya ta dadirce akan harkar ta Kwankwasiya. Social media ta ba da gudunmuwa 100%. Wannan yarinya an kamo ta daga garin Saudiya, an yi aggregation, an haɗa gulma da munafurci, an kamo yarinyar nan. Yanzu an dawo da ita nan gida Najeriya. Yarinyar nan a gida Najeriya daga zuwanta yau rana irin ta rana Litinin, yarinyar nan ko sati ɗaya ba ta yi ba a Najeriya. Yarinyar nan yau an tura yarinyar nan prison wai sati 2. Duk ba komai bane ba. Duk wani mai harkar social media wanda yake harkar TikTok ya je ya searching din sunan wannan yarinya 'yar amana, zai ganta. Ita ta take sa likaf, take wa yan APC, take tona musu asiri, take tona wa gwamnatin tsiya tsiya asiri. To yanzu an haɗa aggregation din da aka zo aka samu aka kama wannan yarinyar. Wannan yarinyar tana prison yanzu, an tafi an ɗora mata sati 2 a prison. Wannan yarinyar mai mutunci, mai yarinya kama ka mai kamala, an kai ta prison sati 2. An haɗa aggregation ɗin da aka samu aka kama wannan yarinyar, aka ce ba harkar siyasa aka sa a ciki ba. Ƙarya ne, wanda suke mata abun nan 'yan siyasa ne, kuma siyasa ta sai aka wannan abun, ba komai ba.
Sai dai wasu sun danganta hakan da cin zarafin 'yan APC da ake zargin matashiyar tana yi daga ƙasar Saudiya, wanda Rashida ta buga misali da ita don tabbatar da magana da ta yi akan Sadiya Haruna.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Na shigo a gurguje, ina kan hanya ma. Wanda ya kamata mu yi bidiyon nan kafin na shiga wani uzurruka na manta. So ina so na magana akan wannan yarinyar 'yar amana wacce a halin yanzu tun daga Saudiya aka yi tracking ɗinta aka kawo ta Najeriya, kuma za a danƙara ta a gidan yari. Sakamakon cin mutunci da take ta wa 'yan jam'iyyar APC, take wulaƙanta su, take magana. So ina gargaɗi da dukkan wasu mutane wanda ku ba siyasa kuke ba, 'yan siyasa ne ba kuma, amma a rinka amfani da ku kuna cin zarafin masu mutunci. To wallahi duk mutumin da zai shiga wannan kafa, ko a birnin Sin yake, ni na faɗa muku damun na ce idan mutum ko ina ya tafi ba Saudiya ba, sai an kamo shi. Don haka ƙalubale gare
Assalamu alaikum wa rahmatullah al'ummar duniya, sunana Abdullahi, shugaban cibiyar bada magunguna na Kashful Alil. Muna gode wa Allah da ya sanya cibiyar Kashful Alil ita ce ta ɗaya a duniya wajen bada maganin cutar HIV sannan kuma a warke. Muna godiya ga ƙungiyoyi da suke bamu lambobin yabo daga sassa daban-daban na duniya akan bada maganin cuta mai karya garkuwar jiki. Ina masu aikata istimna'i, waɗanda suke biya wa kansu bukata? Hakan yana hana haihuwa tare da haifar da matsaloli masu yawan gaske a jikin ɗan adam. Cibiyar Kashful Alil muna binciko magunguna ne tare da ƙwararru masana binciken itatuwa daga ƙasashe daban-daban, kamar ƙasar Egypt, ƙasar Sin da ma sauran ƙasashe na Larabawa. Ina masu fama da matsaloli na rashin haihuwa, matsala ta ciwon ƙoda da sikila, har ma da ciwon hanta. Cibiyar Kashful Alil muna ba da magani akan kowace irin larura, har ma da matsala ta jinnu, iska, sihiri da sammu, duk muna ba da magani. Za ku same mu a jihar Borno, cikin garin Maiduguri, titin Kwastin, opposite da Marazen, jikin Yunal inda ake gwaje-gwaje. A Kano muna titin Zoo Road, opposite Sahad Store, cikin Maria Plaza. A birnin tarayya Abuja muna Kuje. Sannan a jihar Gombe muna cikin Ummi Plaza. A jihar Lagos muna Agege Morikas. Sannan a jihar Katsina muna opposite da Riyadul Qur'an. A garin Mubi za a same mu a daidai bakin kasuwa. A jihar Kaduna muna Hayin Rigasa cikin Musayyab Plaza. A jihar Sokoto muna Ƙofar Taramniya. Sannan a jihar Bauchi ma za ku same mu a cikin AIB Plaza. Al'ummar jamhuriyar Nijar za ku same mu a garin Yamai.
Sannan a Maraɗi muna kusa da kasuwa Grand Marché de Maraɗi. Cibiyar Kashful Alil muna tura magani a duk inda kuke a faɗin duniya. Cibiyar mu ta Kashful Alil tana marhaba da kowa.
A nan kuma tsohon jaruma Mansura Isa ce ta kira ga gwamnati kan ta dinga ɗiban kuɗi masu ciwo daga dukiyar duk mijin da ya saki matarsa ba bisa wani ƙwaƙƙwaran dalili ba. Ana bawa matan. Haka ga matan, duk matar da ta nemi saki ba bisa dalili mai inganci ba, a yanka mata tara. Mansura, wacce ta kasance tsohuwar matar jarumi Sani Danja ce, ta yi wannan kiran ne a wani bidiyo da ta yi a cikin mota ta wallafa a shafinta, inda ta koka da yadda ake saki barkatai gami da yi wa mata korar kare da sauran rashin kyautatawa da ake a zamantakewa da yayin rabuwa.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. To za a ce Mansura kuma ta zo, me ta zo da shi, me za ta ce? To ni dai kun sani ba na zagi, ba na cin mutunci, amma dai wani lokacin gaskiyan yana da ɗaci. In ka faɗi gaskiya sai a zata ko kana ƙoƙari ka yi attacking ɗin mutane ne ko wani abu. Ina so dai yau ne in yi magana akan yanda ake saki a Afirka gabaki ɗaya. Ba zan kawo ƙasar Turawa ba, zan ce duk duniya ba, domin Turawan ma sun fi adalci akan mu musulmai. Turawan da ba musulmai ba sun fi adalci, sun fi wa matansu adalci. Kuma abin da musulunci ya ce namiji ya yi wa mace in har shi ya nemi saki ko shi ya yi niyyar sakinta, ba ita ce ta nemi saki ba, to duk gabaki ɗaya ba wanda ake yi. Akwai mutum da ita ce take neman saki, kuma akwai abin da musulunci ya ce ta yi, kamar ta biya shi, ta biya sadaki daidai wanda zai ishe shi a auri wata da sauransu, in kuma sabon aure ne. Sannan kuma akwai ɓangaren da kuma namiji ne ke sai saki matarsa, ko sun samu misunderstanding a tsakaninsu, yana son ya sake ta, zai sake ta. To ni dai na san cewa musulunci ya ce mace ta yi idda a gidan mijinta, ko ba haka ba? In ta yi jini uku a gidan mijinta, in ya ga cewa kafin ta yi jini uku nan, in ya ga cewa yana sha'awan ya dawo da ita, zai dawo da ita. In kuma bai ba shi da sha'awan dawo da ita, ta yi jini uku nan ta tafi, to sai ya biya wani sadakin kenan, in ba saki uku ba kenan. Sannan kuma akwai abin da musulunci ya ce, adalci. Musulunci ya ce namiji ya yi wa mace adalci. Yanzu tsakani da Allah, tsakani da Allah, ina ake yin wannan? Mu musulman, waye ne yake ya saki mace ya mata adalci? Akwai fa, ba wai babu ba, gaskiya. Akwai wacce na ga mijin da ya sake ta, ya bata gida, ya bata mota, ya duk wani abu da ya kamata, duk wata yana bata salary, kuma ya sake ta. Amma ya gaya mata cewa ranar da kika yi aure, duk wannan daɗin da kike ji a ƙarƙashin na, ya ce duk sanda kika yi aure, wannan jin daɗin zan yanke miki, ba don kuma domin daga wannan lokacin da kika yi aure kin zama ke ba muharrami na, ni ba muharramin ki ba ne ba. Kuma ta yadda, kuma ya dinga kula da ita, ba abin da ko ba ta da lafiya shi zai je asibiti ya kula da ita, ya biya kuɗin asibiti, ya yi komai, har lokacin da Allah ya ta samu miji ta yi aure. Daga lokacin da ta ba wai gida da motan da ya bata ba wai ya anshe ba ne ba, bai anshe ba, ya ga ya ba mata halak malak. Amma kuma duk wani abu da ya kamata, kamar ciyarwa da yake mata da biyan kuɗin lafiya, sai ya yanke, ya daina mata, kuma ya daina communicating da ita. In ma akwai wani abu da yake so ya yi ko yake buƙata a wajen ta ɓangaren 'ya'yansa, to sai ya yi wa mijinta magana, shi kuma sai ya abin da ya dace. Gaskiya akwai, ba wai babu ba, amma ni abin da yake bani mamaki kuma gwamnati ba sa cewa komai. Ni ina son gwamnati su dan mai da hankali wajen sakin 'ya'ya da ake yi. A sake yarinya, a yi mata sakin wulakanci, ₦10 ba za a bata, kuma kafin ya aure ta zai hana ta aiki, zai hana ta sana'a, zai hana ta mu'amala da iyayenta, zai hana ta mu'amala da 'yan uwanta, zai hana ta mu'amala da ƙawayenta. Daga ƙarshe kuma zai zo ya sake ta. In ya sake ta kuma shi kenan, sai mata sakin wulakanci. Wani ma cewa zai masa tiran da yake a jikinta mata je ta tube da ta dawo mai da shi, ai nashi ne. Akwai wanda kuma bata ma yi laifin komai ba, kawai zai ji kawai shi matan ta ishe shi, kawai yana son sabon jini. To ina adalcin da aka ce a yi a musulunci? Ina adalcin da aka ce namiji ya yi wa mace a musulunci? Ina yake a nan wajen? Ya kamata fa malamanmu ku tashi ku dinga yawan wa'azi akan wannan abin. Wallahi malamanmu, kuna magana cewa yarinya kyakkyawa tana rawa a TikTok, tana menene, tana waye. Wannan abin ya zama ruwan dare a tsakaninmu mu musulmai. Wallahi wallahi ya kamata a ce malamanmu ku tashi tsaye, ku dinga wa maza wa'azi. Ko da kun ji labarin mace namiji zai aure, ku zaunar da shi ku mai wa'azi fa, in kaza ya faru ga abin da ga haƙƙinta da ke kanka.
In kaza ya faru, ga haƙƙin ta da yake a kanka, dole ne ka sauke shi, dole ne ka sauke shi. Mace za ta auri namiji 40 years, 50 years, 25 years, 10 years, za ta sacrifice din everything for him. A rana ɗaya, a tsaka ɗaya zai tashi ce shi yana sai ya sake ta, kuma zai sake, yana sakinta sati ɗaya ba zai yadda ta yi a cikin gidan shi ba. Sati ɗaya, wannan one week ba zai bari ta yi a gidan shi ba, zai kore ta, ya ce ta tafi. Ina daga ina za ta fara? Yaushe yarinyar ta yi aure shekara 20 da ya wuce, ina za ta iya coping da zaman gidan iyayenta? Alal misali a ce gidan iyayenta ba people that are doing well bane ba. Daga ina za ta fara? Kuma ya tashi sakinta zai haɗa ta da 'ya'yansa, ya haɗa ga baki ɗaya ce su tafi. Kuma daga lokacin da ya ce ta tafi, bai zai ƙara kula ta, bai zai ƙara yi wa 'ya'yansa komai ba, bai zai ƙara ciyar da ta, bai zai ƙara ciyar da 'ya'yansa ba. Ya rabu da 'ya'yan kenan, ya rabu da ita kenan har abada, sai ya je kuma ya sake auro wasu. Yanzu garin Inyamurai, in namiji ya rabu da mace sau biyu, ba wani gida da za su sake bashi mata na uku. Garin Inyamurai kenan, domin sai sun yi bincike me yake kawowa yake sakin mata haka na har ya saki na farko, har ya saki na biyu, me yake faruwa, wani irin hali ne da shi da yasa mata ba sa iya zama da shi. Haka zalika mace ta yi na farko, ta yi na biyu, to na uku sai an tsaya an yi bincike. Amma mu ina ruwanmu? Duk abin da Musulunci ya ce a dinga, ba mu muke yi ba, wasu ne daban suke yi. Ku kalli mace in aka sake ta America, me yasa ku ga saki is not common? In aka ce mace za ta saki, za ka hankalin kowa ya tashi, ana saki, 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 ana lissafin na za ta samu ko na zai samu. Amma mu sai a saki ƴaƴanmu, a yi musu sakin wulaƙanci, ko ba wanda zai iya fitowa ya ce uffan. Kwanan nan wani mutum mai cewa shi wallahi tallahi baya son ƴaƴansa a ce wai sun girma a cikin gidan shi. Wallahi ƴaƴansa suna secondary school, dukansu ya aure da su, su biyu. Yana aure da su, su biyun nan, ɗaya daga cikin su sati ɗaya aka yi a gidan, ta yi a gidan miji, miji ya sake ta. Aka ce me ya faru? Wai uwar miji ce ta ce ba ta son ta da aka ya sake ta ko ya daga mata nono. Haka ya saki yarinya na 'yan shekara 14, haka aka sake ta. Yanzu tana cikin tashin hankali, tana gidan iyayenta. To wannan yarinya ta ga ta je gidan miji, abin da bai kamata ta sani ba ta riga ta sani. To ku gaya min, daga ina iyayenta za su fara? Iyayen sun guji kar ta je ta fada wani yanayi, sun mata aure. To yanzu ta je ta yi auren, yanzu ta fito, abinda ba sa son ta sani a waje ta ga ta sani a gidan miji, ko yanzu ta dawo gida yanzu. Kuma wata rana za ta tashi ko tana sha'awa ko wani abu da ya za ta yi, in ba mutum yana da ƙarfin imani ko yana kai zuciya nesa ba, kana yawan azumi da sauransu ba. To irin wannan abubuwan ya kamata mu dinga dubawa. Malaman mu, na roƙe ku da girman Allah, dan Allah da Annabi, inda ake wa mace wa'azi a gida in ta yi aure a ce ki zama summu bukumu, kakki ji kakki gani. To ya kamata maza masu ma a dinga gaya musu haƙƙin mace. Wallahi tallahi akwai kyautatawa da Musulunci ya ce in kai wa mace, kai ma zaka ga buɗe a rayuwarka. Sai ka saki mace bayan ka aure ta shekara 30, shekara 20, kana auren ta sati ɗaya ba za ka bar ta yi a gidanka ba. Akwai kuma wasu dattijawan masu mutunci da zaka ga sun saki mace, wallahi ba za ka taɓa sani sun sake ta ba sai ranar da suka mutu ana rabon gado. Ita ce za ta fito ta ce, "Ai ni da babanku ai mun daɗe da rabuwa, kawai dai kyautatawa ne ya ce in ci gaba da zama dan ya san ba ni da yanda zan yi." Akwai irin su, na gaggan su. Amma matasanmu na yanzu, abin da suke yi da suke wulaƙanta mata, wallahi ba daɗi. Dan Allah malamanmu a taimaka a yi kawo wani law ko wani ka'ida ko wani doka. Ina tunanin aka kawo wannan cewa mace, namiji in ya saki mace za a ɗibi wani ya saki mace za a ɗibi wani abu a dukiyarsa, to ina tunanin zai rage yawan mutuwan aure da ake yi. In aka yi threatening din namiji ba, in aka ce a in ka rabu da ita ga abin da gwamnati za ta caje ka, ko kuma ke mace kika fito ke ce kin rabu da miji ba tare da kwakwaran hujja ba. Yauwa, abin da nake faɗi, ko ku ce wai shikenan mace za ta mutu a gidan miji, miji na dukanta, miji na sa mata tashi hankali, a ce ba za ta, a'a. In ke za ki rabu da shi ba tare da kwakwaro, akwai aure da yawa zaki ji ya ta ce, "Ni wallahi karni yake min, ni wallahi munshari yake in yana bacci, ni wallahi kawai bai min kyau, ni wallahi ban san mummuna bane ba sai da na aure shi, a'a ni wallahi." To irin wannan auren sai a ce sai a sa mata doka, to in dai akan wannan dalili ne yasa zaki rabu da namiji, to gwamnati za ta caje ki da kaza, a sa shi tax, FIRS ne ko an ce FIRS ne suke ansan duka tax ga baki ɗaya yanzu, a sa musu tax, a ce in ka saki mace ba tare da kwakwaran hujja ba, to ga abin da gwamnati za ta ansa kuma ga abin da za ka bata. In ke mace ke saki namiji ba, in ke mace ce zaki saki namiji baki da kwakwaran hujja, to ke ma zaki ba gwamnati kaza, shi ma da kanshi da ke saki saka din na baki da kwakwaran hujja, ke ma shi ma ga abin da zaki ba shi. Wallahi ina tunanin Mutane za su dinga samun second thought kafin su saki matarsu, ko mace kafin ta ce wai ta ba ta son zaman aurenta. Ni fa a tunani na kenan. Amma duk da mun san cewa ita aure dai sai abin da Allah ya kaddara, ko kina da kyau ko baki da kyau, ko ke mummuna ce ko ke kyakkyawa ce, ko ubanki na da kuɗi ko ke ƴar talaka ce, ko kin zama summu bukumu, ko a gaban ki mijinki zai kawo mace ki gama ki haɗa musu ruwan wanka, wannan bai zai sa auren ki yayi lasting ba. Sai abin da Allah ya kaddara, mun sau da wannan. Amma duk da haka akwai auren da in ka ji ma ko wallahi tallahi abin ma sai ka ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Abin da ba su da kwakwaran hujja, sai miji ya tashi kawai ce yana sai zai mata kishiya, yana neman extra ɗaki, sai ɗakin ta ne dama baya son ta sosai, ya sake ta. Ko kuma ta ce ita wallahi mijin ne ta fita ta ga wani gaye a handsome yanzu ya shi ya.